Lalataccen Ahlus sunna ya fi gyararren ɗan biɗa. Ma'ana Ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi ɗan biɗan da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi.
Kuna ina ko ga wani yana cewa wai da wanda Ahlus sunna wanda ya kwana shan giya, yayi caca, yayi menene, duk dai laifuka, mazinaci, mai menene, yace in dai Ahlus sunna ne, yace to gara shi da wanda shi bai cikin wannan ƙungiyar Ahlus sunna amma shi kuma zai kwana sallah ya kwana azumi, gara shi wannan Ahlus sunnan da yake shan giya. Ai ba wanda bai gan shi ba yana wannan magana. To kuma shi ma yanzu da zaka tambaye shi a ce mashi to kaga wannan hanyar da ka gani akwai yan kidnapping, yan fashi, amma musulmi ne. Wannan hanyar da ka gani kuma in ka bi ta in ka wuce ita lafiya, kiristoci ne amma ba su sallah, amma dai ba su cuta kowa. Ka ce mai to ya zaɓi ɗaya hanyar ya bi. Duk magana banza ce mana. Tsabar rishin, ai akwai abin da zaka ga kawai maganar da mutum yayi ta zaka ga tsabar rishin wayewa ce kawai. Yawa, da rishin wayo kawai kaga mutum da rubas yake tafiya. Saboda addinin ma da yake yi da rubas yake yin shi. Yanzu ka
Wai yanzu a ce an haifi annabi da kaciya? To ai ba wani abu bane, ai a wani gari ma an taɓa haihuwar wani da kaciya. Allah gafarta malam. To ya kai yadda an haifi wani mutum, wani ordinary, wani tsigau tsiyau, an haife shi da kaciya, amma baka yadda an haifi annabin Allah da kaciya ba? Me kenan kake nema ka gaya mana? Kana cewa cika ce ko ba cika ba? In cika ce, mun yadda za a iya ba wa annabi irhasul, ma'ana kafin a bashi annabta a bashi nau'i na mu'jiza. Mun yadda za a samu wannan, kuma mun yadda za a iya ba da irin wannan ga wani shaidani ma, amma akwai bambanci. Wannan nashi daga Allah ne domin ya tabbatar da gaskiya, wancan kuma daga Allah ne don a yi masa ƙofar rago.
Sama da kowa. Kuskure ne daidaita son Allah da son wani, kuskure ne daidaita son manzan Allah da son wani a cikin zuciya. Wato kenan matakin soyayya kashi uku ne: ko dai ka so wani sama da Allah, sama da manzan Allah. Wannan lalle ne mu so Allah, mu so manzan Allah sama da kowa, don wannan ita ce ka'ida ta imani. In har za mu daidaita wani da Allah a cikin zuciyarmu, mu daidaita wani da manzan Allah a cikin zuciyarmu, to fa ba mu da imani. Dole ne san Allah da san manzan Allah ya bunƙasa a cikin zuciya sama da na kowa. Wannan wani ko da uwa ne ko da uba ko ɗa ko waye. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Dole mu so Allah da manzan Allah sama da kowa. Kuskure ne.